Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ya tsallaka ya lalubo masu kallon dambe. A wannan rana ta Laraba, ko in ce Talata, wanda ya daidai da 27 ga watan biyu, shekara ta 2024, muna tare da Bahagon Autan Mamman. Bahagon Autan Mamman ɗan damba ne daga ɓangaren Jamus, kuma za mu tattauna da shi akan wasu batutuwa daban-daban har guda uku. Da farko dai na san akwai Bahagon Autan Mamman, akwai Abdallah daga Libya wanda ya aiko da kuɗi ₦5,000, wanda yake a cikin ₦5,000 ɗin a baka ₦1,000, kuma na baka ko?
Eh, sako ya zo.
Na baka ₦1,000. Me zaka ce da Abdallah daga Libya?
To, abin da zai ce mai gida Abdullahi Abdullah Libya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Abdallah.
Nagode, nagode, Allah ya sa a faka.
To Bahagon Autan Mamman, abin da Abdallah ya ce, da Allah ka yi haƙuri, ba yawa, amma in Allah yadda sako yana nan zuwa, ko kafin a rufe azumi ko cikin azumi, insha Allah rabbi zai aiko maka da sako in Allah yadda. Ya ce kuma ka ci gaba da dukan 'ya'yan kudawan nan da 'ya'yan gurin waɗannan, kakka ɗaga musu kafa. Ya ce akwai damban da ya gani ta burge shi, wanda insha Allah rabbi zai yi maka dunkuli na musamman akan wannan damban. Ita ce damban Bahagon Yahaya, wanda da ka zurma masa hannu da ya fece yadda ka san an ƙara ma giya. Ya ce wai da ya kalli bidiyon, ya ce tun yana tsaye yana dariya har sai da ya faɗi saboda dariya. Wai ya ce ya ga wai Bahagon ya hayyana waiwaye, wai ya ɗauka kana biye da shi ne. Ya ce wai na Bahagon ya wuce tattaki, wai nasa ba tattaki ba ne, wai nasa ba tattaki. Ya ce fece, wai da ya fece Ali, wai har yana waiwaye, wai da ya je wajen igiya, wai kwata-kwata bai san sanda aka mai tsallake igiyan nan ba. Ya ce wai me ya faru ne, wai wani hannu ka sa masa ne?
To, wanne baya ga wanda muka ɗaure?
Eh, ya ce wai ko dai rodi ka samar ne. Ya ce wai wannan fece ai ta wuce hannu.
A shi a wannan lokacin komi yana iya cewa ma dutse ne na sa mai ko fulogi.
Eh, ya ce wai rodi ka samar.
A ba rodi ba komi, ai gaban ciya ma alita mana tan ɗaura hannuna. Shi ai shaida, in rodi ma ne ya sani, in hannu ne ya sani.
To ai wai ya aka to ya fece haka kamar fijo? Ka san ni a bidiyo ma zaka ji na ce ya tafi kamar fijo. Eh.
To.
Ka san an ce wuya da magani ba daɗi ko? To Bahagon Autan Mamman, da farko zan so ka gaya wa masu kallon ka cikakken sunanka.
Eh, assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Bagon Otan wanda ake kira da shi nickname. A dambe wanda aka sani.
To suna na gaskiya fa?
Hmm?
Suna na gaskiya.
Sunana Sadiku.
Sadiq.
Mm.
To Bahagon Autan Mamman wanda aka fi ake kiransa da suna Sadiq, dan jihar ina ne kai?
Sadiku.
Sadiku dan jihar ina ne?
Dan jihar Katsina ne ni.
To da ɗauka Sadiku da Sadiq duk ɗaya ne ai.
Sadiku daban, Sadiq daban.
A duk ɗaya ne.
Haka ne.
Sadiku da Sadiku duk abu ɗaya ne ai. Eh, dan jihar Katsina ne kai.
Mm.
To Bahagon Autan Mamman, kai dan jihar Katsina ne ko? Shekarun Kano da haihuwa?
Wani yanzu? Yanzu ina in wannan azumin ya zo zan shiga shekara ta 20.
Shekara 20 cif cif.
Confirm. In wannan azumin ya zo, ya ma in ya kai 19 zan cika shekara 20.
Za ka cika shekara 20 cif cif. To Bahagon Autan Mamman, kai dan jihar Katsina ne, wace unguwa a jihar Katsina?
Ƙofar Ƙaura.
Ƙofar Ƙaura, dan cikin garin jihar Katsina kenan.
Confirm.
Haka ne. To Bahagon Autan Mamman, ya aka ka fara dambe?
Ni
Eh.
abin ne yana ban sha'awa, kuma sannan da ƙari abin ya shiga mare, saboda ina ganin abokina ya fara damba a lokacin.
Wane ne abokinka?
Autan Sani.
Wane?
Autan Sani gidan ɗan Kande.
Autan Sani ya riga ka fara dambe kenan?
Nesa ma ba kusa ma.
To.
Saboda ni yanzu akalla ban wuce shekara 2 mai kyau ba wadda za a ce yanzu na fara dambe. Da fara dambe na yanzu har zuwa yanzu ma.
Ko ta shekara 2 ba.
Wallahi ina tunanin ban wuce ta ba gaskiya.
To auta, lokacin da ka fara dambe ɗin nan, Shi Autan Sanin Gidan Ɗan Kande abokinka ne ka'in sosai. To misali, lokacin da shi Autan Sanin Gidan Ɗan Kande yake dambe, kana zuwa ka kalli dambansa ne ko kuwa?
Eh, muna zuwa gidan dambe.
Eh, da shi.
Sosai.
Ka kalli dambansa. Shi wannan dambe, Bahagon Autan Mamman, ka san akwai 'yan na gada, akwai 'yan nahaya.
Mu yan nahaya ne.
Bahagon Autan Mamman hayaye?
Eh.
Kawai kai tsaye?
Ba dangin iya ba na baba.
To kawai da ka fara dambe, Bahagon Autan Mamman, a gida ba a ce me yasa kake dambe ba?
Ai wannan dole ne sai an ma magana, amma kuma ka san yau da gobe a ga to ƙwara ma kama yi wannan da kai wani abun. Kawai na ce to ƙwara ma mu ci gaba kawai, Allah ya canza mana kuma sana'a. Daga baya Allah ya kawo mana mafita.
Bahagon Autan Mamman, da yawa zaka ga wasu sai a ce, kaga ga misali kamar wanda suka gada, zaka ga wasu an ce wai rashin ji ne yake sa su faɗa dambe, wasu kuma kawai sha'awa ce take sa su faɗa dambe, wasu kuma gashi nan hanya daban-daban. Menene dalilin da yasa Bahagon Autan Mamman ya fara dambe? Rashin jin ne ko sha'awa ce ko kuma gadon ne?
Wannan mu ba yan na gada ba ne ba, kuma ba sha'awa ba ce su samu dambe. Eh, ta magana ka dai har da rashin jan, amma dai zuciya ce da tuntun tana so.
Tana akwai ɗan ƙiriniya kenan da yasa aka fara.
Kuma da To amma ƙiriniya ba wata ƙiriniya ba ce ba, saboda ba taɓa taɓa ake ba, magana faɗa ce kawai ta sa muka shiga harkar dambe.
To misali, Bahagon Autan Mamman, ka ce duka duka baka wuce shekara 2 duka da fara damben nan ba.
Confirm.
Kuma gashi ka yi suna, kaga ka iya naɗa zare, ka yi suna, har yanzu damben ka ma ya kai kana dambe har a fece da gudu. Bahagon Autan Mamman, an ga in za ka yi naɗin zare kana yin naɗi dunkuli, zabgegen naɗi taɓarya. Me yasa kake wannan naɗin?
To kai yanzu a sa misali ya ɓarawo ya shigo gidanka, me za ka mai?
A zan ce assalamu alaikum, da Allah kar ka ɗauka kayan nan ka fita dai, ba dai matsala dai, ai ba sai na yi masa ihu ba ko?
Daga baya kenan. Amma in ya tadda ka, ga ka ga dukiyar kusa da kai, sai ka ga kai mata hannu, me za ka mai?
A wannan ko in mutu ne ko ya mutu.
To ai kamar haka ne ita ma harkar dambe.
Da Dukiya ta kuma, ai dukiya da na sha wahala na nema, ai ko in ta kuɗin ne, ai dole sai dai mu mutu tare da shi.
Yawwa, ai kamar ana cikin hilin nan ne, gani kake gari ba ka samu, shi ma gani yake yi, sai wanda Allah ya ƙwace.
Shi ma gari ba, sai wanda Allah ya kwata.
Eh.
To.
To dan me ba za ka gyara hannunka ba? Saboda in ka bugai ka ga ya faɗi, ka ga ka samu riba da shi. Kana son faɗuwa?
A'a, ba na nake son faɗuwa fa.
To kuma ai dole ne.
Gaskiya ne. To Bahagon Autan Mamman, a harkar dambe akwai Jamus, akwai Kudu, akwai Gurmaɗa, ko?
Tabbas.
Ya aka yi ka tsinci kanka a Jamus, ka fi sha'awar ka shiga Jamus har ka faɗo cikin Jamus? Me yasa baka shiga Gurmaɗa ko Kudu ba?
Ai ba ni da alƙibla ga su, saboda a lokacin din yan dambe lokacin arewatawa tun su horo ma, duk lokacin suna area mu, ana ce mana gida gidan bebeji. To lokacin dan arewatawa ne, kuma gami da wannan mu yan unguwar mu yawanci arewatawa din sun yi yawa, manya da yara, shi yasa ni kuma na ga to ina zan ai kwara ma kawai in fara dambe na a arewa.
Bahagon Autan Mamman, lokacin da ka fara dambe, ka san arewa, ka san kudu, ka san Gurmaɗa lokacin da ka fara, ko kuma da ka zo kawai ka faɗa ne?
Duk na san su. A'a, duk na san su, wanda ai tun muna zuwa gidan dambe ne a gida ma. Mun san jama lokacin watan Mamman ya fara zuwa Katsina. Ai dan a wannan lokacin ne da ma ya dawo ta biyu na fara dambe.
Ok, sai dawa ta biyu sannan ka fara dambe.
Kan wani dan kokurin, wani dan haka haka na nan. Tana mun sunan shi ma dan kararrami.
Wane dan ƙararrami?
Yawwa, Aljanin Shaddadu.
Zanin Shaddadu? Dan ga dan wadan nan?
Shi.
A kansa ka fara dambe? To mai gidanka Eh, to ya aka yi ka fara dambe da shi?
Ai da shi muka fara dambe, a'a.
Ka fara da kama shi kai ba shi dan wadan?
Ni cewa nake zan iya dambe da shi, ake cewa ƙarya ne. To ni kuma daga silar shi wannan radda muka fara dambe da shi, ne mai duka ɗaya. Tun daga ranar lokacin in ne dambe ma ya yi sati ma ban yi ma ne, ban zo na ce zan yi dambe ba, yana gara ma kuma yanzu in tube.
Lokacin da ka fara dambe aljan dan Shaddadu, wannan shi dan wada wada ɗin nan.
Yawwa.
Sheke shi kai ko sheke kai?
Dai sheƙe shi.
Sheke shi kai?
Eh.
To amma misali, Bahagon Autan Mamman, a lokacin da zo ka fara a Katsina ka fara dambe kenan? Ko a ina ne?
A Katsina, a gida na fara dambe.
A gida ka fara dambe.
Lokacin da ka fara dambe, ranar da ka fara dambe, an kai ƙara wajen iyaye? An ce ga kana dambe?
Wannan dole ne.
Me suka ce maka?
To dole a yi sama faɗa. Ce a yi haƙuri ban ƙara, shi kenan. Ƙyale ni. In aka yi sati, wata rana ma 'yan ne ba su ma sani. Yau da gobe, yau da gobe dai ya suka sani. Lokacin da na ɗan fara barin gida, an janyo sati ɗaya, sati 2 in dawo.
Eh, ka dawo.
To wannan lokacin kawai auta ya zo Kano ya kira ni, kawai suka magana mama na, kawai na bi shi muka tai Lagos.
Eh, shi Autan Mamman.
Eh, tun daga lokacin.
To kenan a lokacin ne ka zama shagon, ka zama bahagonsa kenan?
A dama tun farkon da na tura ma bagon shi ne to.
Lokacin da ka fara dambe, ranar da ka fara damben, a bahagon wa ka tashi ko kuma shagon wa? Damun hagun ka fara ɗaurewa ko kuma dai daga baya ne ka fara ɗaura hagu, ko da dama kake ɗaurewa?
A dama ni can fula zan bago ne. A bagon shi ne to, amma ƙarami. Ka san a lokacin akwai wani bagon shi babba. Bakin nan. A lokacin yana, ni kuma ne to a bagon shi ƙarami. To kuma yanzu ka ga yanda lokaci ya zo.
Gaskiya ne. To amma Bahagon Autan Mamman, na san a wannan harka ta dambe ka je Lagos, ka yi suna a Lagos, sannan ka dawo ka zauna a Kano?
Kai, lokacin da yana ƙarami na zanna a Kano.
Ka zo ka zauna a Kano, sannan ka je ka zauna a Katsina, sannan yanzu ka dawo jihar Nasarawa nan gidan dambe.
Na zanna a Gawan Bature ma.
Amma zauna Gawan Bature.
To.
To misali, Bahagon Autan Mamman, a lokacin da kake damben nan, da suwa ka fi jin daɗin dambe?
Ha.
Gurin maɗa da kudu, suwa ka fi jin daɗin dambe da su?
Ya ai Aliyu, na gaya ma ai daɗin damba kawai da wanda ya ce ma wai wancan, to gani ya an fi ƙarfin shi, amma ba wanda ni ba nan daɗin damba da shi in dai mun taka damba da kai. Ai in dai ka ina jin daɗin na, ni ma ina jin daɗin kai, ko baka jin daɗi na, ni ina jin daɗin damba da kai, saboda magana ce ta wanda zaka buga mun buge ka. In ta zo kawai kaddara ce, kowa ta waɗa ma.
Gaskiya ne.
To kowa ya kasa, wata rana dole ya faɗi, to kuma haka ne ai.
Gaskiya ne. To amma ai akwai a cikin 'yan dambe ɗin zaka ga akwai wanda kila gudu yake yi bai tsayawa. Akwai wanda kuma zaka tsaya ku caku da shi. Ka san a tsaya a caku tafi daɗi ko? Da kai ta bin mutum kana jefawa yana kaucewa. A cikin irin waɗannan, irin wannan, wane ne ka fi son kaga kun gwabza da shi?
Eh mana.
Eh.
A gaskiya ina da akwai wani abokina wanda a Gawan Bature yake. Suna dambe da su Baba wata wani ana ce min ɗan dala.
Eh.
Shi ne ma.
Gurmaɗa ne.
Bakude ne amma yana tsayawa dan tsaya mi dan ba, amma in dai aka yi turmi ɗaya da ƙyal ne ya dawo, in ma an yi turna ne za a samu ya dawo turmi na biyu. Amma ba zai ƙara dan ba, ya dai wani sati cewa yake baya lafiya.
In kuka yi dambe tare da shi.
Eh.
Amma yana tsayawa.
Yana tsaya mi dambe da shi, amma ka kamar irin wannan shaƙen ka kama mutum kana so ka tsaya ka dambe, amma ya gudu kake, to me an wani na kama ka? In ban so in faɗi, to ai ba zan ma yi damben ba kawai. Ƙara kawai in ƙure ta in ƙyale ka ta yaka.
An ga yawancin dambanka da shaƙe tana komawa faɗa-faɗa. Tana komawa faɗa-faɗa. Menene yasa dambanka da shi shaƙe wanda ya koma Garkon Dunan bata ba take komawa faɗa-faɗa yanzu?
Ka san ko me dalili? A Katsina lokacin da ya koma Garkuwar Dunan Barjemu ba. Haushin shi ya kai kusan ƙila wata 3 ma a Katsina bai faɗi ba. Ni kuma a ranar da ya fara damba a kudu, a ranar na fara buge shi.
Eh. Hai. Eh. Ina jin ka.
A ranar na fara buge shi. To shi tun daga wannan abun ne yake jin haushi na. Dole ne ya ce na karfanta shi, saboda a lokacin ina buge shi washe garin ma aka buge shi. Sai da aka jera kwana 3 ana buge shi ya baro
Bayan da ya daɗe bai faɗi ba.
Eh, kuma ina zuwa nan Maraba. Yayawa da nuna ba ma damba da shi, na ga to ai dan da dai duniya ta san da muna wasa da shi, tunda ba faɗa ba ne ba. A ranar ma na zo na buge shi. To shi wannan abin ne yake ƙara ci mai rai.
Ba kai kake neman faɗan ba dan a raba ku da dan a
To ni me ka taɓa gani ni kaga ana faɗa ni ko ni ba ka gani. Tunda ni abin da ya kawo ni shi nake yi, abin da ke gabana shi nake, me ruwa na da in tada faɗa.
Haka ne. Bahagon Autan Mamman, a harkar ka ta dambe na san kayi bige-bige. Kafin mu kai ƙarshen wannan fira tamu, wanne kisa kai wanda kake jin tausayin wanda ka buge a wannan harka ta dambe?
A yanzu ko a yaushe? A baya baya?
Tun daga fara dambe zuwa yanzu.
Kai. To.
Wanda kana jin tausayin wanda ka buge.
Akwai wani aboki na Ciberis, ko a lokacin gaskiya ya Man tazara a damba sosai ma.
Ciberis.
A lokacin muka yi damba da shi a Kano. Ni kai na irin tausaya mai.
Eh. Da ka buge shi.
Wallahi.
Su ma yi?
Dan da ka za ce an tausaya mai, ai ba ka san ba karar faɗuwa ba ne. To na tausaya mai har ga Allah. Eh, kuma akwai wani ana ce mai Abaje a Lagos. Shi ma na tausaya mai gaskiya.
An ce wai lokacin da ka fara an tashi da kuma tafi Lagos, an ce ka tsare Lagos. Ka yi wuta a Lagos. Da gaske ne?
A gaskiya ne wannan.
Dawa dawa kake bugewa a Lagos? Ko in ce dawa dawa ka buge?
Kai, Ali Muhammad, wannan dogo fira ce. Ba zan iya lissafa ma wanda na buge ba har ga Allah. Ban san adadin su ba gaskiya.
Ka buge da yawa?
Wanda na buge har ga Allah ban san adadin su ba ma ni zuwa na Lagos wanda muka yi dambe da su.
Gaskiya ne. Kamun Bahagon Autan Mamman, an ga dambanka. Damba ne wanda ba jira. Lokacin da ka tashi ka fara damba da ba shi ka fara zama ka zama Bahagon Autan Mamman. Shi ya nuna maka irin wannan kalar damban ko kuma kai daman salon damban ka kenan?
A'a, to dama misali yanzu in ka zo, misali a ce kana da shago, in ka kawo yaro ai sai ka nan nuna mai an sa abubuwan saboda kai da ya ma kwaɓa, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Tabbas haka ya nuna ma.
Eh, Bahagon Autan Mamman, na tambaye ka kisan da kai wanda ka ce ka buge Ciberis. Kai kuma a harkar dambe waye ya buge ka wanda har yanzu kana tuna wannan kisan kana cewa kai, gaskiya wani ya wulaƙanta ni a dambe?
Wani har ga Allah ni tun da na fara dambe ba a taɓa yi min wani kisa ba wanda zan ce wai ina jimamin shi ko wani abu.
Ba a taɓa buge ka an tashi ana jama gashin kai ba?
Har ga Allah ni dai ba a taɓa min ba. Kuma ina fatan Allah ya sa
Ana kare kanci ana cewa ana cewa Bahago taka, Bahago taka. Ka san akwai bahagon akwai dogon, akwai wannan ba dogon auta ba, eh, autan Skido. Ka san autan Skido ne ya taba cewa lokacin yana Lagos yana wuta yana kashe kashe a Lagos. To sai aka sa yana wuta, sai aka sa masa kuɗi naira tun a lokacin ₦10,000 aka sa masa kuɗi. An rasa mai ɗauka kudu, an rasa mai ɗauka Jamus da Gurma, an rasa mai ɗauka kuɗin nan. Sai wani kawai mai tallan mai dakko, dan dakkon tumatir ya shigo, bai san shi ba kwata, bai ma taɓa shigo gidan damban ba.
Kai.
Kawai ya shigo gidan damban nan sai ya ɗauki wannan kuɗi ₦1,000 tun a wancan lokacin fa ₦10,000. Ka san dole 10,000 ta wuce 100,000 ai.
Gaskiya.
Ya ɗauko wani, ya ɗauki wannan kuɗi ₦10,000 ya sa aljihunsa. Mai dakkon tumatir ya je ya ɗaura, ko iya ɗaura zaren ma bai ba, sai da aka ɗaura masa. Ya ce shi autan Skido, ya ce shi dai abin da ya san ya iya sani, ya san sanda suka taka. Amma na biyu sai ana taka auta.
Aiki ya ɓaci.
Ana taka auta. To kai ba a taɓa maka irin wannan kisan da kana taka ba ko a zaman ba?
Aiki ya ɓaci. A ni na taɓa yin damba har ne kisa. Tantar warko aka sumar da ni ban faɗi ba. Amma har na gama dambe har ne kisa, ni ban ma san na yi ta ba.
Ba kuma san kai kisan ba?
Eh.
Memorin ka ya tafi.
An mai delete all ake ta ko format.
Gaji dan woke na Ali. Amma wani wurin ka Dan buka kisa da kai da waye?
An ko ni da waye? Ina wani kasgi wanda ya zo na wanda Aliyu ya buge. Ka san shi.
Eh, Bahagon garkon dogon garkon Cindo.
Daga kai Daga kai kila haɗuwa bugu yake ko ina bugu yake shi.
Eh, a ina ka wannan damban da shi?
A Lagos.
Okay.
Ai kila kun gani ciyaman. To ni lokacin damban ake, ni hankali na yana ina tahiya sinkin, amma da na ga motsin shi kawai a haɗe ake.
Jefawa kake ke.
Kawai a mutu in ma ni ko shi, kuma Allah ya ɗora ni kan nasara kan shi na buge shi.
Eh, mugun kisa kai mar?
To dukan ciki ne kawai je zanna da kanshi.
Eh. Amma a lokacin kuma baka san kana damban ba.
Na san ina dambe, amma wani tunani na da wani lissafi na din ya wace, komai babu, kawai hankali na na kan damban ne. In ma ka ban kuɗi ban san ka bani ba.
Gaskiya.
Ana tashi ina yin sallah kawai na wucewa ta ɗaki. Can na je na kwanta, ya da safe na tashi nake jin wani abu na tsira ta, wai ina duba na kuɗi ne. Ya ce a'a, To a bani kuɗi ne.
Okay, ba kuma sai an baka kuɗi ba kenan.
Ni
Lalle lalle an ma format all a kwakwalwarka ba Bahagon Autan Mamman.
Gaskiya.
Bahagon Autan Mamman, na san a dambe kana da buri. Kafin mu je ga burinka. Wai Bahagon Autan Mamman, dan Allah, me ka fi so na abinci?
Abinci?
Eh, wani kala abinci ka fi so? Ka san akwai shinkafa, ka san gurma dan aka ce su kunu ne. Su ba mai ka tambaye su ka kunu ba sa wuce kunun. To kai kuma me ka fi so?
To baran ma na ka ban tuwo, ka bani one meat ma ya isa ni.
One meat?
Eh.
Tuwon miyan me?
Miya kuka. A to mu daga ina muka yi to?
Miyan kuka.
Eh.
To Bahagon Autan Mamman, abu na ƙarshe, akwai ajan abokanka su Sabon Gundumi Garkuwan Autan ɗan Bunza, ɗan Najib kenan, wanda za a yi ranar Ladin nan.
Sabon Gundumi da ɗan Najib da garkuwa wata ɗan Bunza.
Kuma akwai shahararrun wasanni na dambe wanda za a fafata na kuɗi. Akwai dambanka da na Autan Aisha, Autan na Aisha, dambe ne na ₦100,000 wanda aka ƙara samu kai da Autan na Aisha. Wancan an ga kana kora shi na ta gudu waje, amma wannan ya ce kai kaɗan. Eh, wannan ya ce ba wai hagu ba, in ka ga dama ka ɗaura kai, ba hagu ba, ya ce sai ya kai ka. To wannan alƙawari za ka yi ranar ajan abokanka Sabon Gundumi da ɗan Najib, garkon ba garkon Autan ɗan Banza?
To zan ce Ubangiji Allah ya nuna mana ranar lafiya. Masu gidajen mu da kowa da kowa su taya mu da addu'a, in Allah ya yarda ba zai kai labari ba.
Ba zai kai labari.
Kamar yanda Alasan ya mai, ni ma ina sa ran Allah ya so ya yarda.
Kai ma ka kwandale shi. To Autan Bahagon Autan Mamman, abu na ƙarshe, me burinka? Me burinka a dambe har zuwa ka bar dambe?
Burina a rayuwa na yanzu, yanda nake a yaro haka, babban burina a ce yanzu ina samun kuɗin dan ba a ce na yi gini, ana man sana'a a gida. Lokaci guda Allah ya zare man sha'awan ma damben gabaki ɗaya, in koma gida ba roni ba komi, in zanna lafiya. A wannan kuwa ai babban jari ne a rayuwarka. Ka shigo kuma ka samu nasara kuma ka fita lafiya, sai dai kai mana baya fatan alkhairi kawai, su ma Allah ya sa yanda aka shiga lafiya a fita lafiya.
Gaskiya ne. To Bahagon Autan Mamman, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu sake neman Bahagon Autan Mamman domin ƙara tattaunawa da shi a wani lokaci ko ba nan ba. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da zuwa ƙarshen wannan shiri na Mu Tattauna. Mun gode domin kallon wannan shirye-shirye kai tsaye. Sai ku dubi tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da 'Yar Autar Matatar Gaskiya da kuma Duniyar Dambe domin kallon irin wannan shahararren fira da kuma wasanni na dambe na gargajiya da kuma waƙe-waƙe da muka ɗaukan muku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.